Wadaran irin wannan tarbiyya da Jummai ta koya wa yaran nan. Ta dubi Aisha. 'Yar nan sai fa haƙuri, kin dai ga abin da nake gaya miki nan. Ta sake matsowa, gaya min yadda kuka yi da Alhajin naki. Ba ki dai gudun shi ko? Aisha ta ɗaga kai amma zuciyarta cike da tsanar matar. Ta ce, yawwa 'yar nan, to yaya kuke yi, ɗakin shi kike zuwa? Ran Aisha ya ɓaci ta yi mata banza. Tana ta tambayar ta Aisha ta yi shiru. Da ta matsa mata sai ma ta saka kuka. Hajiya Karima ta ce, yau na shiga uku daga tambaya, to yi haƙuri. Wayar Aisha ta soma ringin ta share hawayenta ta ɗaga. Uncle ne, ya ce na turo direba ya amshi zoɓon nan na ji shi shiru. Ta ce bai zo ba ko ƙila ya zo bai samu wanda za ya aiko ba. Ya ce to bari na kira Uche ya amsa ya ba shi. Ta ce to sai ka dawo. Ya ce ba wata matsala ko? Ta ce a'a babu komai. Ta ajiye wayar bayan ta kashe ta kalli inda Karima take. Tana nan zaune ba ta koma ta kanta ba. Sai kawai ta shiga haɗa wa uncle ɗinta zoɓon da ta riga ta haɗa cikin wani ɗan kyakkyawan kwando. Yau har da cincin da dubulan ta haɗa irin na bikinta ta zuba cikin wani ɗan kwanon tangaran. Saiti ne da jug ɗin ta zuba kofunan jug ɗin. Uche ya ƙwanƙwasa ƙofar ta buɗe mishi sannan ta bashi tana juyowa ta ga Hajiya Kari ta miƙe ta ce, to sai an jima tun da kin ƙi mu yi hira. Aisha can ƙasan maƙoshi Aisha ta ce to ta shige toilet. Cike da al'ajabi Kari ta isa ɗakin Hajiya Jummai da sauri. Jummai ta miƙe ta ce ta sanar da ke komai? Karima ta ce ina fa? Wannan yarinyar tana da shegen wayo, na lura muna mata kallon biri ne ita kuma tana mana kallon ayaba. Jummai ta dafa ƙirji. Yaya kuka yi ne? Karima ta zauna. Yarinyar da na matsa mata sai kurum ta saka min kuka. Can kuma in gaya miki sai Alhajin ya kira ta. Zo ki ga kashe murya don sanabe uncle ma take ce mashi an haɗa su soɓo da cincin an kai mashi. Jummai ta ce ni yanzu zama bai gan ni ba. Kari shirya kawai mu nufi Maguzawa, in ko boka na kan dutse ya yi kuskuren aikin nan ne to ya cuce ni. Kari ta ce daina wannan zancen, ke ma kin san ba za a iya yin aikin nan ba, sai dai in ta nan ne aka samu mishkila. Amma yanzu ki bari sai gobe mu je mu ji dalili. Jummai ta ce ba na bacci fa Karime, kullum sauraron ganin gawar yarinyar nake yi. Kari ta ce ki dai haƙuran ma goben. Washegari tun safe ta fice ta riga mai gidan fita. Gidan su Kari ta nufa shi dama ba a ɗakinta ya kwana ba. Amma ga tsarin shi ko ba ke ce da shi ba zai shigo har ɗaki ku gaisa. To ya shigo ɗin ne su Suwaiba suka ce mishi ta fita. Ya kalli agogon hannun shi. 7:15 ya dube su ina ta je? Suka ce ba su sani ba. Ya yi tsaki sannan ya fita. Ya samu Aisha tana gyaran gadonta, ya ce a'a baby ina mai aikin naki ne? Ta ce uncle ni na ce ta bar shi ba na son zama ba na aikin komai shi ne dalilin. Ya ce good. Ta rusuna ta gaishe shi. Ya ce zai fita, yau dai ta daure ta ce to. Uncle ka ce ma Uche in aiki ya yi mishi yawa ni zan dinga taya shi domin bai dace kana fita ba ka karya ba. Kallonta ya dinga yi sometimes tana ɗaure mishi kai in ta yi wata maganar. Domin sai ya ji ta fi Jummai wacce ta haife ta hankali. Ya ce baby kina son in dinga karyawa a gida ne? Ta ɗaga kai alamar i. Ya ajiye jakar shi ta ofis ya zauna kan kujera, je kicin ki haɗo min ko mene ne zan ci. Ta ce to, amma kana ganin Anty Jummai ba za ta ga kamar na canza mata tsari ba? Nan ma kallonta yake yi. Ya girgiza kai. Sai ta saka takalmi to bara na zo. Ta fita ya bi ta da kallo zuciyar shi tana ta kai kawo. Anya kuwa in ya ce zai bar Aisha sai zuwa wani lokaci ba zai ƙwaru ba. Shi yana mata kallon yarinya amma komai nata irin na masu hankali. Ko da yake haka Allah yake ikon shi, sai ka ga yaro da hankalin manya. Ita ko tana shiga kicin ta samu Uche yana ta aiki suka gaisa. Nan ta tsaya tana kallon na'urorin girkin da yake amfani da su. Ta ce ya ɗora mata ruwan zafi. Sannan ta ɗebi dankali za ta fere da wuƙa nan ya amsa ya sa na'urar ferewa. Nan da nan sai ga shi cikin lokaci ƙanƙani ya gama. Nan dai ya dinga taimaka mata ta shirya mishi abin kari mai sauƙi tunda sauri yake yi ta cika tire. Ta zauna gaban shi tana cewa uncle yi haƙuri na tsai da kai. Ya ce baby kenan. Nan ta haɗa mishi tea tare da baje mishi dankali da ƙwai.
Duk da yana cewa tea bai dame shi ba ya sha sosai har ma ya gano ba wai ba ya son tea ɗin ba ne, ba a iya haɗawa ba ne. Ya dubi Aisha ya ce, "Baby, kin san da can ina shan tea lokacin ina gidan Hajiya. Daga baya sai na ji ban son shi." Ta ce, "La ban sani ba shi ne ka sha, da ka gaya min me kake so da na yi maka shi." Ya ce, "A'a, wannan ya yi min daɗi, ina son irin shi. Amma yaushe za ki yi min irin kunun gyaɗan nan da ummanki take yi?" Ta ce, "Gobe in ka fita ka ce Uche ya zo, zan rubuta abubuwan da zan yi amfani da su, sai ya siyo, zan maka gobe." Ya ce, "Na gode." Sun isa Maguzawa kai tsaye suka zarce gidan Bokan Dutse. Sun samu wasu halakakkun 'yan uwansu a gurin. Sai da suka jira suka fito sannan su kuma suka shiga. Yana kallon su ya soma sheƙa dariya tare da cewa, kowane shege ya ci tuwo da mu miyar ma ba zai sha ba. Hajiya Jummai ta kalle shi, na kan Dutse me kake nufi? Kari ta yi saurin cewa ba dai ka ɓata mana aiki ba. Ya kuma kwashewa da dariya. Na san dole ku dawo domin na san ba za ku ga da kyau ba. Jummai ta zaro idanu ya ce ke 'yar tselen uwar mene ne na zare idanu? Kin maida ni kidahumi tunda ina daji ban san komai ba. Kin kawo tsohuwar mota buga-buga an kawo min. To ni ma shi ya sa na ce za ki gani. Zufa ta shiga keto ma Hajiya Jummai. Ta ce kash, to yanzu ya za a yi ne? Ya ce ki zuba kuɗi in miki aiki. Ta ce haba na kan Dutse, wannan aikin ai na biya ka, na motar ne kurum aka samu akasi. Ya ce ban san akasi ba. Ta ce to na ji, yanzu nawa zan ba da? Ya ce sai kin zube man 200,000. Shiru ta yi, abin duniya ya ishe ta. Ta dubi Karima, to yanzu yaya kenan? Kari ta ce kawai ki nemo kuɗi, kin san na Dutse bai san Allah ba bare a roƙe shi. Ta ce to shi kenan za mu dawo. Ta miƙe cikin damuwa. Karima ma ta miƙe suka fita. Cikin mota Hajiya Jummai sai mita take yi har da kukanta don baƙin ciki. Karima ta ce ɗan iska ko yaushe ma ya san mota da har ya san an yi mata kwaskwarima ne? Jummai ta ce bar matsiyaci. Ni yanzu ma kuɗin cikin akawunt ɗina da ƙyar in ya kai 100,000. Karima ta ce ki ƙwaƙula jikin shi mana. Hajiya Jummai ta ja tsaki tare da cewa kada ki ban haushi Hajiya Kari. Kina yi kamar ba ki san halin shi ba. Kin san fa dole sai ya san me zan yi da kuɗi kafin ya ba ni. Ta ce ke ja can, in ji Kari. Wani sa'in sai ki rinƙa yin abu tamkar wawiya. Ba za ki iya ce mishi biki ko sunan ƙawa ba. Ta ce to zan dai yi kwatanta, in bai ba ni ba sai na saida abin hannuna. In ya so shi ma sai na sa a min aikin da na tambayi kuɗin zai ba ni. Kari ta ce kin yi tunani. Haka za a yi ma kawai. Cikin satin zuwan Hajiya Jummai Maguzawa uku, kuma ta kai duk abin da Boka na kan Dutse ya buƙata. Ta koma tana sauraron abin da zai biyo baya. Aisha tana zaune tsakar ɗakinta kallon cartoons take yi a tashar MBC 3. Amma zuciyarta tana can ga tunanin uncle ɗinta, wanda ya tafi unguwa ƙasar Amerika don kasuwancinsa, tafiyar ta kwana 3 ce yau zai dawo, ga shi har yanzu bai iso ba. Kuma tun safe ya ce sun taso. Ba ya da abokin hira, hasali ma tun da uncle ba ya nan ba ta fita. Domin su Suwaibar nan dariya suke mata tare da yi mata ba'a wai 'yar ƙauye. Ita ko Hajiya ba ta zama ma bare ta kwaɓa musu, don haka sai ta daina ma fita tunda tana da komai, kuma Uche in ya gama abinci za ya kawo. Kasa daurewa ta yi ta jawo wayarta ta shiga neman layin shi na can. Cewa aka yi ba zai je ba. Ta ajiye wayar ta saka kanta cikin gwiwa. Sam ba ta ji turo ƙofa ba bare taku, sai dai ta ji an dafa ta a bayanta. Firgigit ta waigo cike da tsoro, tare kuma da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ganin uncle sai ta ji wani shegen daɗi. Cikin fara'a take cewa har ka dawo, sannu da zuwa. Ya ce yauwa sarkin tsoro. Ta ɗan rufe fuskarta sannan ta ce zauna. Ta nufi ɗan firij ɗin da ke ɗaki ta ciro mishi ruwan Swan tare da kofi. Ta tsiyaya mashi ya amsa ba tare da ya zauna ba. Har zai kai ruwan bakin shi yana cewa yauwa baby, ta ce uncle ka zauna mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayanku ya sha yana daga tsaye. Uncle ya zauna yana cewa na gode baby, kin tunasar da ni. Ya sha ya aje kofin, bari na yi wanka ko? Kai ta ɗaga shi kuma ya fita, dama yau gurin Jummai yake. Aisha kan baki ta saki tana kallon tsarabar da Uncle ya kawo mata. Shin anya ma Uncle yana sane ya kawo mata kayan nan ko dai ya yi mantuwa ne?
Ba wai da yawan kayan ko tsadarsu ba, a'a, illa ganin 'yan bulawus ne na yara tare da takalma sawu ciki, sai rigunan jeans da wandunansu, wani abin dariya har da teddy. Ta tasa kayan tana kallo tana juyawa. Ƙofar ta aka buɗo tare da sallama. Ta amsa. Nafisa ce ta miƙe da sauri tana cewa, "Anty Nafisa, sai yau." Ta zauna tana cewa, "Yau ma na zo in muku sallama ne." Aisha ta dube ta, "Haba, ina za ki?" "Zan koma makaranta mana." Aisha ta cika da mamaki ta ce, "Dama ba ki gama ba, Anty Nafisa?" Nafisa ta ce, "Sauran wata 6, in kuma na tafi ba zan dawo ba sai na gama." Aisha ta ce, "Allah sarki, za ki bar Hajiyarmu ita ɗaya. Dama Uncle ya maida ni can kafin ki dawo." Yanda Aisha ta karya murya ta yi maganar ya yi matuƙar ba wa Nafisa dariya. Ta ce, "Ban da shirme irin naki, yaushe kika ga matar aure ta bar ɗakinta ta koma wani gida?" Ta ce, "Can ma fa gida ne, don Allah ki gaya wa Uncle. Dama fa ban taɓa zuwa ba tun lokacin da su innata suka kai ni." Nafisa dariya take yi tare da ƙara yarda lallai Aisha ƙaramar yarinya ce. Uncle ya shigo da sallama. Aisha zumbur ta miƙe tsaye tana mishi sannu da zuwa. Ya amsa yana duban ta. "Yawwa, sannu baby." Ya zauna bakin gado yana kallon Nafisa. "Auta, kin zo ne?" Tana dariya ta ce, "I, jiya Hajiyarmu ta ce ka zo ba na nan, gidan Anty Fatima na kwana. Yau kuma sai ga tsaraba." Aisha ta isa firij ta ɗebo gorar ruwa da na lemu ta tsiyaya ta miƙa mishi. Ya ce, "Yawwa baby, shi ya sa ko'ina na shiga da na ji ƙishin ruwa sai kawai na tuno ki." Nafisa ta ce, "A'a, da yake kai uncle ɗinta ne, amma ni ai ba ta ba ni ba." Cikin tsokana Nafisa ta yi maganar. Aisha ta dube ta tare da cewa, "Ayya Anty Nafisa, ba haka ba ne, ko fa gaisawa ba mu gama ba fa don Allah." Ta ɗauko wani kofin tana zuba mata. Nafisa ta ce, "Ba wani, shi ma uncle ɗin naki ai tun kafin ma ya gama zama kika ba shi." Ta miƙa mata ruwa, "To ga shi, yi haƙuri." Shi dai uncle dariya ya rinƙa musu. Aisha ta ce, "Sha to, ki gani ni ma ga tsarabata." Nafisa tana ɗaga kayan ta shiga gimtsa dariya don kada Buroda ya ci ƙaniyarta. "Amma wannan kayan da bai wuce su Mama su saka shi ba, yaran Anty Sadiya." Aisha ta ce, "Kuma zai yi min daidai, Anty Nafisa?" Uncle ya katse ta da cewa, "Ba ki gwada ba ne baby? Nawa ke ma kike, za su yi miki mana." Nafisa ta kasa daurewa sai da ta dara sosai ma. Ya ce, "Mene ne kuma na dariya?" Ta ce, "Broda, na tuna ne," ta wayance da cewa, "Aisha ce wai na ce na zo mu yi sallama, sai ce min ta yi wai don Allah in ce maka ka maida ta gurin Hajiyarmu ta yaya ta zama kada ta zauna ita kaɗai." Uncle ya yi murmushi. Aisha kenan. Haka suka rinƙa tsokanar ta suna mata dariya, ita ko ta dage tsakaninta da Allah in za a kai ta gidan Hajiyarmu tana so. Cikin kwanakin Uncle ya matsa ma Aisha dole take saka kayan kowanne da ɗan takalminsa. In ta sa ta kalli madubi sai ta ganta tamkar irin yaran shahararrun masu kuɗin nan waɗanda ake bala'in ji da su. Sai dai iyakarta ɗaki. Shi ko nashi ganin nawa take yi ba ta wuce sa su ba. Yau ma riga da wando ne masu kyau na jeans, sai dai tana sawa ta saka hijabi. Tana so ne in Uncle ya shigo yau ta ce tana son yin kitso. Ai kuwa yana shigowa koɗa ta ya soma yi. "Kai kai kai baby, kin gan ki kuwa?" Ta saka tafukan hannunta ta rufe fuska ya ce, "Iye, cire hijabin in gani." Ta cire ya dinga koɗa ta sai dariya take. Can ta ce, "Uncle, ina son yin kitso." Ya dubi agogo, "Zo mu je in kai ki." Ta soma murna yau dai za ta fita. Ta ce, "In cire kayan ko Uncle?" Ya ce, "Bar kayanki, saka hijabin." Iyakar shi gwiwa ta saka takalmin kayan mai 'yar igiya suka fito ya rufe ƙofar. Ina ruwan godiya. Kai, Allah ya sa mu dace. Ai fa dai. Ɗakin Hajiya Jummai suka nufa, tana zaune ta doka tagumi. Jin sallamar mai gidan ta yi wata gwauruwar ajiyar zuciya. Ya ce, "Ina ne ake yin kitso, Jummai?" Ta ce, "Wa za a yi wa kitso?" Ya ce, "Baby ce." Ta nanata sunan cewa, "Baby, wace ce haka?" Kafin ya ba ta amsa Aisha ta shigo da sallama. Ran Jummai ya tashi, amma sai ta daure ta ce, "Ku je salon, ni dai can nake zuwa." Ya ce, "Mu je baby." Aisha ta ce, "Sai mun dawo Hajiya." Jummai ta ce, "Uhum." Da ƙyar ta amsa. Gaba ta shiga shi ke jan motar, don direba ya taso ya ce, "Bar shi Malam Sale."
In ka gan su za ka zaci ƙaramar ƙanwar shi ce ko kuma 'yar shi ta fari. Wani ƙaton wuri ya kai ta sannan ya sada ta da wani shahararren shagon gyaran kai. Hannu ya riƙe mata, yau ce rana ta farko da ya taɓa taɓa jikinta. Shi ma ɗin ba wai don ya ji wani abu ba ne ba, a'a ya yi haka ne kawai don wani nishaɗi da yake cikin ranshi. Yana son tafiya da yara. Kasancewar shi sanannen mutum mai shagon da 'yan aikinta suka shiga yi mishi gaisuwa irin wadda ake yi wa manyan ƙasa. Ya ce, ga baby na tana son a gyara mata gashinta. Mai shagon da kanta ta cire mata hijabi ta ce, mai za a saka miki? Aisha ta ce, a'a kitso nake so. Matar ta ce, to amma sai an ɗan wanke shi ya yi datti. Aisha ta ce, to amma kada a ƙona min gashina. Uncle ya ce, ku yi mata yadda take so, ku kula da ita zan je na dawo. Ya dube ta, zan je in dawo. Ya kalli mai shagon, ku ba ta take care please. Ta ce, kada ka damu. Nan suka wanke mata kai suka gyara mata ƙumba suka yarfa mata kitso. Har da wankin ƙafa don ma sun yi ta ƙi ta ci wani abu. Bayan ya kira ta, ta ce an gama ya iso. Ba tare da ɓata lokaci ba suka ce mishi 3,000. Shi kam bai ma san me ya ɗebo ba ya ba su. Daga nan haka ya shiga yawo da ita guraren kayan ƙwalama da na wasan yara. Har dariya ma abin yake ba ta. Sai da suka biya gidan su wani abokin shi Alhaji Najib. Matar shi mai kirki Hajiya Ummi. Ita ma ba wata babba ba ce yaranta biyu amma tana da uwar gida yaranta biyar. Zuciyar Aisha ta kwanta da Ummi. Sun ɗan yi hira sannan suka wuce gida. Da ledoji ta shiga gidan shi ma ya shigo da wasu na Hajiya Jummai ne ita ma ya siyo mata abubuwan da take so. Tana zaune a falo ita da su Safiya. Suna yin sallama Suwaiba ta yi sauri ta sa remote ta rage rediyon da ya cika gidan da kiɗa. Sannan kowacce ta shiga neman ɗankwalinta. Ita ko Hajiya Jummai sai ta kau da kai tamkar ba ta san sun shigo ba. Gurinta Aisha ta je ta yi mata sannu da gida. Sai ta wayance da cewa ai ba ta gan su ba. Har sun dawo? Aisha ta ce i. Ta nufi ɗakinta. Zaman Aisha na ɗan kwanakin ta gama yarda uncle ɗinta shi ba mugu ba ne ba, ba ya shan jini, haka nan ba ɗan yankan kai ba ne. Ta yarda matan shi na baya kwanansu ne ya ƙare. Shi ko nashi ɓangaren zuciyar shi ta amince da cewa kusantar matar da yake yi ne sanadin mutuwarsu, domin ga Aisha, ta fi wata ko zazzaɓi, don haka ko sha'awar kallonta da auratayya ma ba ya yi. Ita ko Jummai jin shirun nan ya yi matuƙar ɗaga hankalinta. Aisha tana zaune uncle ɗinta ya shigo cikin tsokana ya ce, "Baby, duk school ɗin da na je ban samar miki bam ba sun ƙi ɗaukar ki." Jikinta ya sanyi ta ce, "To uncle bari na koma makarantar da nake." Ya yi dariya ya miƙo mata fam ɗin Ulul Albab. Ya ce, "Amma fa ta kwana ce, za mu je gobe su yi maki intabiyu." Tsabar murna ba ta san lokacin da ta rungume shi ba tana murna, tare da zabga godiya. Cikin satin ya gama mata komai bayan sun mata intabiyu. Sai suka maida ta SS1 maimakon SS2 da take, inda Aisha ta ji daɗin makarantar haɗe take da Islamiyya. Ranar da ta halarci makarantar ta ruɗe da ganin tsarin makarantar. Duk abin da ake sai wa ɗan gata Uncle ya sai mata. Sannan ya yi mata nasihar ta kula da kanta kuma ta kama bakinta. Kada ta ce ita matar aure ce, tunda makarantar ba ta matan aure ba ce, ta kula da addininta, ta yi abin da ya kai ta. Ummanta da Abbanta duk suna mata nasihar. Ko da ta je yi wa Jummai sallama ko kallonta ba ta yi ba. Haka ta fito jiki ba ƙarfi. Su Sofi da Subi kuwa dariya suka shiga yi suna cewa ci baya. Tun zuwan Aisha makaranta ta samu ƙawaye kasancewarta mai kwarjini. Aisha irin mutanen nan ne waɗanda nan da nan sun shigar wa mutum rai. Hulɗarta da su Samira Kabir Malumfashi, Amina Sani Katsina, Zainab Tahir Kaita, ya sa ta ƙara wayewa. Kasancewarsu 'ya'yan masu da shi. Ita ma tun daga shafin ɗinta suka gane 'yar wani don ɗin ce. Suna karatu sosai don makarantar babu wasa. Ranar da ta cika sati 3 Uncle ya kawo mata ziyara. Lokacin suna zaune da Samira suna tsifar kai, domin duk ranar Lahadi suke yin kitso. Wata mai kula da gefensu ta zo ta ce, cikinku wace ce Aisha Mustapha? Ta dube ta cikin razani, ni ce. Ta ce, to ki zo kina da baƙo. Tun kafin ta isa gurin da aka tanada don ganawa da maziyarta, ta gama yanke hukuncin cewa Uncle ne. Don haka ko da ta ga shi ɗin ne ba ta wani ji mamaki ba. Ta yi murna da ganin shi sosai. Ta rusuna ta gaishe shi ya amsa shi ma yana mai tsokanar ta da cewa, wato kin fi son school fiye da gida ko? Tana dariya.
Ta ce, "Mai ya sa haka Uncle?" Ya ce, "Na ga kin ɗan yi ƙiba ne." Ta sake yin 'yar dariya sannan ta ce, "Ina su Hajiyarmu da kuma Hajiya?" Ya ce, "Suna lafiya, sun ma ce in gaida ki." Ta ce, "Anty Nafisa fa?" Ya ce, "Tana lafiya, kullum muka yi waya sai ta tambaye ki." Ta yi 'yar dariya. Ya ce, "Kin yi ƙawaye yanzu na sani ko?" Ta ce, "I to, sai dai 'yan ɗakinmu kuma suna da kirki, bari na kira maka su." Ya ce, "To baby na, kira su." Ta je ta kira su wai su zo su gaisa da uncle ɗinta. Ya gaisa da su, ya yaba da su har ranshi, ya kuma yi musu kyautar da ta sa su doguwar godiya. Sannan ya ce su dage da karatu, ku dinga taimakon junanku ta gefen karatu, kun ji ko? Suka ce, "To uncle, mun gode." Ya ce, "Yawwa, ban da faɗa." Bayan tafiyarsu ne ya tambaye ta ko da matsala. Ta ce babu komai. Suka fito ta raka shi har cikin mota. Yau ce rana ta farko da ya saka tafin hannun shi cikin nata ya haɗa su ya murza ta dube shi. Sannan ta sunkuyar da kai. Amma sai tana jin wani yanayi mai wuyar fahimta. Tamkar yana isar da wani saƙo ne daga jikin shi zuwa nata. A hankali ta zame yatsunta daga nashi. Shi ma jikin shi babu ƙwari ya miƙo mata kuɗi. Ta kasa kallon shi sai dai cikin siririyar murya ta ce, "Ba ni fa da matsala Uncle." Ya ce, "Na sani baby, ki dai amsa." Ta samu su Samira suna labarin uncle ɗin Aisha, wai mutumin nan ya yi wallahi. Aisha ta ce, "Kamar yaya kenan?" Amina Sani ta ce, "Komai ma." Aisha, yana da yara? Aisha ta ce, "A'a, matar shi ba ta taɓa haihuwa ba." Zainab ta ce, "Ayya, ni kam kyawun shi ne ya kasa tsere ma idanuwana. Amma ku Fulani ne ko?" Aisha dai ta ce, "I." Ranar dai sun kuma yarda Aisha 'yar gata ce. Kusan duk sati 3 Uncle yana zuwa duba Aisha. Sannan cikin makarantar akwai wayar da ɗalibai suke amfani da ita. Yana kira, haka ma Abba yana kiranta. Cikin haka suka yi jarabawa suka sami hutu, inda Uncle ya zo ya ɗauke ta. Hajiya Jummai kuwa wacce rashin mutuwar Aisha ya sa ta yi wurjan-wurjan tamkar ta zare saboda tashin hankali. Tana jin cewa yau Aisha za ta dawo ba ta yi ƙasa a gwiwa ba gurin fito da dukkan asiran da ta tanada na gurin bokaye daban-daban. Ta shiga zuba su, wasu na binnewa ne wasu kuma na yarfawa. Kai har toilet ɗin Aisha sai da ta saka asiri, cewa ta yi wai ya buɗe ɗakin za a share mata kafin ta iso, shi ko har da sa mata albarka. Yanda ya ga Aisha ta ɗan murmure har wasu 'yan mazaunai ta yi sannan ƙirjinta ya ɗan yi tudu ta riga, sai kurum ya samu kanshi da sha'awar kusantarta. Ya kasa manta yanayin da ya ji a ranar da ya riƙe hannunta. Aisha ba ta manta da addu'ar shiga gida ba da ta ɗaki. Tana aje jaka ta shige toilet ɗauke da addu'a a cikin bakinta. Ta yi wanka ta fito. Uche ya gabatar mata da abinci. Bayan sallar isha'i tana zaune Uncle ya shigo ya zauna bakin gadonta. Yini ya yi yana tunanin ta ina zai ɓullo mata. Ko ya sanar da ita ƙudurin shi game da ita? Kai in ya yi haka ƙila ta daina ganin girman shi. To ko ya. Ta katse shi. "Lafiya Uncle?" Ya ce, "Za ki iya gyara min shimfiɗata?" Ta yi 'yar dariya, "Haba dai, shimfiɗa kawai zan kasa gyarawa, kuma nake gyara nawa ma." Ya ce, "Kin san fa gadona ba irin naki ba ne, yana da girma." Kai, wayyo jama'a, Allahu akbar. Kunya nake ji. Maganar Allah, gaskiya kunya nake ji. Anya zan iya ƙarasa muku? To ai shi kenan. Ya ce, "Kin san fa gadona ba irin naki ba ne, yana da girma." Ta ce, "Zan iya." Ya ce, "To ki yi shirin baccinki kawai sai ki je ki gyara min, da fatan za ki iya." Ta ce, "Eh, Uncle, zan iya mana." Sam ba ta san nufin shi ba, don haka sai da ta gama shirinta tsaf na barci. Har tana, "Uncle ya kawo min dabara, ina dawowa sai in kwanta, yau dai zan ga kalar wannan gado da Uncle yake cewa ba zan iya gyara shi ba." Hajiya Jummai tana zaune a falo lokacin da Aisha ta fito, sanye da kayan bacci, riga ce doguwa, in and out. Aisha ta yi mata sannu sannan ta wuce sama. Aisha ba ta san kishi ba sannan ba ta san ƙudurin uncle ɗin nata ba, don haka kai tsaye ta shiga ɗakin tare da sallama. Jummai tana kallon ta kishi da baƙin ciki ya sa ta faɗawa ɗakinta da gudu. Nata ganin Aisha ta yi haka ne don ta ɓata mata rai, don ta nuna mata ita ma ta san daɗin namiji. Amma da ta tuna bokan gindin tsamiya da na kan dutse bakinsu ya zo ɗaya kan cewa In dai ta yi amfani da maganin da suka ba ta ya yi amfani da ita ya koma ya yi da Aisha to an gama komai. Kuma ita ta yi duk yadda za ta yi yau da asuba ya kwanta da Aisha, lallai ta san gawar Aisha kawai za a ɗauko, domin ba ta da ja da maganar bokayen nan guda biyu, don su ne abin dogaronta. Wa'iyyazu billah, shin hakan za ta kasance kuwa? A hankali ta maida ƙofar ta rufe, sannan ta juyo da nufin ta ƙaraso cikin ɗakin. Idanu ta zare tare da dafa ƙirji sannan ta ce, "Inna lillahi." Lokaci guda ta juya baya ta runtse idanu. Duk ta yi haka ne sakamakon ganin Uncle ya fito daga wanka daga shi sai gajeren wando, yana goge jikin shi da tawul. Ta kama ƙofar za ta buɗe ya ce, "Baby," ta ce, "Um." Ta ce, "Bari na dawo in ka gama, ban san kana ciki ba ne, don Allah ka yi haƙuri." Ya ce, "Me kika yi min? Ki zo ki yi aikinki, kin ji ko?" Ta juyo amma ƙasa take kallo, tana tafiya ta ci karo da gado. Da sauri ta ɗago idanuwanta ta sauke su a kan gadon. Cikin mamaki ta tsaya kallon gadon, sam bai kai nata girma ba, kuma shimfiɗe yake da zanin gado an lailaye shi. Ta ɗago kai ta kalli Uncle, ta yi sauri ta kuma sunkuyar da kai, don ganin har yanzu bai saka riga ba, kuma bai damu ba, sai shafa man shi yake yi. Cikin in'ina ta ce, "An ma riga an gyara ashe." Ya dube ta, duk ta daburce. Ya ɗauki riga shirt fara mai gajeren hannu ya saka, ya tako zuwa gurinta. Ya kamo hannunta ya zaunar da ita yana riƙe da yatsunta cikin nashi. Kanta yana kallon ƙasa, har yanzu ba za ta iya kallon shi ba, saboda gajeren wandon bai rufe cinyoyin shi ba, sannan duk cibiyoyin shi gashi ne. Ya ɗan murza mata yatsun. "Baby, bai haramta ki ga tsiraicina ba, ko ni in ga naki ba." Ta dube shi da sauri ya ce, "Yes, saboda ni da ke halalin juna muke." Ta sauke kanta ƙasa, amma zuciyarta tana son ya fayyace mata komai, don ita ba ta gane nufin shi ba. Ya ce, "Yanzu dai baby, ni wane ne a gurinki, ma'ana mene ne matsayina?" Ta dube shi sannan ta kuma saukar da kai. A hankali ta ce, "Miji." Ya ce, "Me ake nufi da miji?" Ta yi shiru. Zuwa can ta ce, "Wanda ya yi aure shi ne miji." Uncle ya yi ɗan murmushi don jin shirmenta. Ya ce, "To mene ne aure?" Ta ce, "Aure?" Ya ce, "Um." Ta ce, "Kamar dai yadda ake yi mutane su taru a ɗaura, shi kenan sai kuma a kai matar." Ya ce, "To daga nan fa?" Ta ɗan dube shi sannan ta rufe fuska. Ya ce, "Gaya min, idan an kai ta sai ta yi me a gidan?" Ta ce, "Za ta rinƙa yin shara da wanke-wanke, tana yin girki, ta rinƙa kula da yara." Ya shafa hannun shi yana cewa, "Good, ashe kin sani. Ta yaya ake yi ta samu yaran?" Ta ce, "Iye?" Ya ce, "Yaya za a yi ta samu yaran?" Ta ce, "Ita ce za ta haife su." Ya ce, "Haka nan za ta haife su?" Ta ce, "Eh, in cikinta ya yi girma." Ya gyara zama don jin sun gangaro inda yake son ji. Ya ce, "To yaya ake yi ciki ya fito mata?" Ta ɗan yi jim can ta ce, "Ni ma ban sani ba, ƙila wani abinci ake ci." Dariya ta kubce mashi, duk cikin matan da ya aura babu wacce bata san kan zaman aure ba kamar Aisha, duk da cewa akwai sa'arta a cikinsu. Ya dube ta, "Kina son ki san yadda ake yin ciki?" Kanta yana ƙasa ta ce, "I." Ya yi ɗan murmushi ya ce, "In na tambaye ki abu ɗaya yanzu ba ki san shi ba, idan ba ki san shi ba zan haɗa su in miki bayani, amma in kin san shi to zan bar ki har ki sani da kanki. Wato zai zama assignment, amma fa ba za ki tambayi kowa ba, kin yarda?" Ta ce, "To." Yaya za a yi na sani in ban tambayi kowa ba? Ya ce, "Za ki sani yau da gobe." Ta ce, "To yi tambayar in ji." Ya ce, "Kin san haila?" Da sauri ta saka kanta cikin cinyoyinta don ya taɓo mata abin da ta fi jin kunya a rayuwarta, don in tana haila ko ummanta tana jin kunyar ta sanar da ita, sai dai ta yi ta nuƙu-nuƙu har umman ta gano da kanta, ballantana Uncle wanda ba ta daɗe da sanin shi ba. Ba su yi sabon da za ta yi mishi wannan maganar ba. Cikin dariya ya ce, "Gaya min mana baby, kin taɓa yi ne?" Miƙewa ta yi har tana cin karo ta fita da gudu. Ɗaki ta koma ta faɗa kan gado zuciyarta tana bugawa. Ita dai tana matuƙar jin kunyar Uncle. Shi bai sani ba ne zai mata wannan tambayar? Shi ko dariya ya dinga yi, lallai dole ya haƙura da Aisha yanzu, don ba ya son takura mata. Ya fi son a yi komai cikin sauƙi kuma cikin ilimi. Jummai kuwa tana ɗaki cikin murna, haka nan wani gefe sai ta ji ranta ya ɓaci. Da tana da iko ko macen ƙuda ba za ta yarda ta saukar mata a kan miji ba, balle mutum. Sai ya sa.
Ta sha alwashin ko za ta tafi tsirara ne sai ta halaka duk macen da ta ce za ta zauna zaman aure da mijinta. To masu saurare,